Salamu alaikum jama'a. An tashi lafiya? Ina ma kowa fatan alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Akwai wani incident da ya faru da wata ta kai mijinta kotu akan mijinta ya sake ta, ya ce kuma in an yi duniya don Manzon Allah, sai in bayan ran shi ne za ta yi aure. Shi kuma ba zai taɓa barin ta yi aure ba, duk inda zai shiga zai shiga. Sai na tuno wani incident, na tuno wasu maganganu, na tuno wasu irin rantsuwan da aka yi, na tuno wasu abubuwa. Idan kana riƙe da mace ka ce ba za ta yi aure ba, ka san da cewa Allah ya sa matan da kake riƙe da ita ba mace ne mai neman mai yin zunubai ba, don zunubin da take yi duka yana kanka. Za ku dinga rabawa ne, bracket ne za ku dinga rabawa. Maza, ku ji tsoron Allah. Idan Allah ya sa mace ta daina son ku, ko kuma kai kai mata abubuwa har ta nemi ka sake ta, ko kuma haka kawai ka zauna ka sake ta, ka batta ta tafi, ka batta da Allah. Ko ma me nema, ta yi auren mana, ta yi auren mana, ta je ta yi aurenta. Wani fa in ya masaki mace, yana son mace ta yi, yana son kai. Yadda Allah yake tafiyar da lamarin rayuwa ko, like the way you plan somebody, the way you plan somebody. Akwai mutanen da suke yawo fa a duniyan nan fa, su fa ba mutane ba fa, aljannu suka fi yawa a jikinsu. Akwai wanda ka iya ka taka shi ka kwana lafiya, akwai wanda in ka taka ba za ka kwana lafiya ba. Akwai wanda zagin ta kai ko kuma zagin shi kai gabaki, zagi kawai kai, kai dai ka sake samun walwala a duniya babu, sai dai ka ji ana samun walwala. Akwai su. Akwai wanda ita ko shi kwata-kwata a duniyan nan ba ta sokana, ko ya aka yi da ita ba za ta sokana ba, ko ba zai yi sokana ba, amma in ka sokane ta ba za ka rabu da duniyan nan lafiya ba. In kuka lura yadda Allah ke tafiyar da lamarin mutane ko, za ka zata ko kai Allah bai son ka ne. Halinka ne wani lokaci, halinka, abin da kake so. Wani zai kalli mutum haka kawai da kuɗinsa da abin hannunsa, zai ce, "Allah ka nakasar da mutumin nan." Babu abin da ya haɗa su. Sai ka ga kuma Allah ya juyo abun kanka. Mutane suna yawo hakan nan ko, wasu aljanu ne, wasu sun sanya suke yawo tafiyar da lamarinsu. Ka taɓa su, ka taɓa damuwa. A kiyaye o, wallahi ku kiyaye bakin nan da kuke gan, na rantse muku da Allah sai ya ja muku wani abin da ba za ku iya ku rabu da shi ba. Akwai masu kambun baka, akwai masu shigan boka, akwai masu sauransu dai. Tunda an in kai magana sai mutum ya ce wai sihiri ai baya kama mutum. Na rantse muku da Allah sihiri yana kama, tunda ya kama Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, so yana kama mutane. Ku ji tsoron Allah. Mutum haka ka kalle shi, ka kalle shi, ka bar shi a inda yake. Wasu fahi suna yawo nan, aljanu ne a jikinsu. Ka taba su, ka taba damuwa. Yawwa.